Kamar yadda kuke gani, wannan dai bidiyon shine bidiyon da ya jawo wa fitacciyar jarumar nan ta cikin shirin Labarina zagi. Tabbas wannan bidiyon ya ɗauki hankali musamman ma a shafukan sada zumunta. Kasancewar an daɗe ana yi wa jarumar kallon mai kamun kai tare da tawadi'u, to sai dai jarumar ta yi wani abu da ya jawo mata zub da mutunci, inda mutane suka yi ta ƙorafi dangane da wannan bidiyo da ta yi. Har ma aka kai ƙarar jarumar ga shugaban tace fina-finai na masana'antar Kannywood wato Abba El Mustapha, inda aka yi kira da ya gaggauta dakatar da wannan jaruma daga wannan shiri. Kafin kai ƙarar tata, mutane da yawa sun wallafa a shafin sada zumunta. Kamar yadda kuke gani, wannan dai ra'ayin Abdul Mai Magi ne, inda yake cewa wallahi kin yi disappointing ɗinmu Maryam, har kin daina burge ni. Sai kuma ra'ayin Khadija Muktar wadda ta wallafa cewa kin wani watsa ƙafafu ni da wata ballagaza. Sai Khadija kuma ta wallafa a shafinta na sada zumunta cewa ashe wannan yarinyar ba ta da kamun kai, ban sani ba. Allah duk yadda zamani za ya lalace ka tsare mu, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici har zuwa ranar alƙiyama, amin. Sai kuma ra'ayin Hafsat Ibrahim inda take cewa haba Maryam, wannan watsa ƙafafun ba naki ba ne ba. Sai kuma Maman Asma'u inda ta ce a gaskiya wannan kuskure ne, mace kuma ba muharramanki ba ne kina buɗar ƙafafu tare da maza, ki canza hali, in na yi ba daidai ba ki yi haƙuri. An dai wallafa ra'ayoyi da dama kan wannan bidiyo wanda ya jawo wa jarumar kace na ce, wanda yanzu haka ake kyautata zaton hukumar tace fina-finai ta Kannywood na shirin ɗaukar mataki akan wannan jarumar, wanda har yanzu jarumar bata fito ta ce uffam ba dangane da wannan bidiyo da ta saka tare da fitaccen jarumi wato Abale. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka kare mu, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.